Amma mafi a'ala shine, shin kan kowa ne kawai zai ce shi yana son a mashi dashen mahaifa, ko duk wanda aka mashi dashen mahaifan dole ne ya samu nasara?
Na'am, haka ne.
Farkon tambayan da nawa kaina, kuma ni zan ba da amsanta, ka yi haƙuri na karɓi aikinka.
Ba komai, Dakta ai.
Shine, idan ma'aurata suka zauna suna ma'amalanta ta aure tsakaninsu, mace da mijinta, suka shekara guda kuma ba su samu ƙaruwa ba, yana nuna mana cewa a dai daɗa duba a gani. Abin da yasa ake la'akari da cewa su yi mu'amala ta aure na shekara guda shine an lura cewa idan aka samu ma'aurata guda 100 suka zauna shekara guda suna mu'amala ta aure ba tare da sun ɗauki wani mataki na hana shigan ciki ba, kuma ba a samu cikin ba, to kashi 10 daga cikinsu suna da matsala a tsakaninsu. Shi yasa muke cewa a jira sai bayan shekara kafin a tada hankali cewa a me ke faruwa, ba mu ji uwar gida ta fara ko samun amai ko tashin zuciya ba. Ma'anar shigar ciki kenan. Me yake jawowa irin wannan ya faru? Na ɗaya, shi namiji idan ya kusanci uwar gidansa, mai ɗakinsa, akwai ruwan inzali da yake fita, wanda an mana bayaninsa a addinance. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
Haka ne.
So bi ma'ana ruwan izalinsa da yake fitowa akwai ƙwayayen halitta na namiji da suke ciki. Idan babu su yi a ciki, ko kuma yawansu bai kai madadin da bincike ya nuna zai iya sa a samu shigan ciki ba, ko kuma ƙarfin tafiyansu bai kai yadda za su iya isa wajen da ƙwan halittar macen yake ba, ko kuma surarsu su ƙwan halittar nashi akwai tawaya a ciki, yana iya jawowa wannan namiji ya zama mai ɗakin shi bata samu ciki ba. Sannan ita kanta matantakan mace tun daga ƙasa nan yadda ake saduwa zuwa bakin mahaifa, zuwa ita cikin mahaifan, zuwa hannun mahaifa guda biyu, don ita mahaifa tana da hannaye guda biyu, wato abin da muke kira fallopian tubes a turanci. Duk ya kamata suna buɗe ne, saboda ƙwan halittar namijin in yi izali wajen da aka samu saduwa, ƙwan halittansa ya samu ya tafi nan zuwa hannun mahaifar. Ita kuma mace ƙwan halittanta yana fitowa daga abin da muke kira ovary ne. Tana da su ma guda biyu, kamar yadda namiji yake da marainu guda biyu a waje, ita ma tana da kwatankwacin wannan a cikin jikinta, muna kiransu ovary. To ƙwan halittanta yana nan a cikin ovary ɗinta, sai ta sake guda ɗaya a kowane wata. To sai ya zo cikin hannun mahaifan ya jira zuwan ƙwan halittar namiji. In Allah ya kaddara za a samu karuwa wannan lokacin, ƙwan halittar nata yana nan yana jira ƙwan halittar namiji shi ma zai zo, sai su haɗu, sai su gwamutsu, sai ya zama guda ɗaya.
Ikon Allah.
Sai su gangaro cikin mahaifarta, sai su dasu a wajen. To idan aka samu matsala a wannan wurare da na yi bayani a cikin jikinta ita matar, ko bata fitar da ƙwan halittan ba, ko kuma hannun mahaifanta ya toshe, ko kuma cikin mahaifanta baya da isasshen lafiyan da dasuwan zai faru, to kaga yiwuwan samuwan ciki zai zamanto yana da damuwa, ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
Ka gane wannan bayanin?
Na gane.
Tambaya ta biyu shine, shin kan kowa ne in aka mishi dashen mahaifan zai samu abin da yake so? Ba kowa ne zai samu ba. Akwai wanda za su yi dashen mahaifan sau ɗaya, sau biyu, sau uku, duk ya zama ba a samu nasarar dasuwan abin mahaifan ba. Kamar yadda Idan mace ta kusanci mai gidanta, ba koyaushe ne ta kusance shi za ta samu ciki ba. Haka shi ma yake. In aka samu mata guda 10 suka yi wannan dashen mahaifan, da wuya a samu 3 zuwa 4 sun samu nasara. Sauran 6 zuwa 7 ɗin ba za su samu nasarar kamun dashen da aka yi ba. Ina fata ka fahimci wannan bayanin, kuma mai sauraro an fahimce shi.
Haka ne.
So duk da haka ina ƙoƙarin da ya kauce wa matsalolin tukunna, sai mun fahimci menene shi tukunna.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa.
To amma dakta, da ka ce 3 cikin 10, 3 cikin 10 kenan shi ne Na'am.
Za su samu nasara. Ba kowa ne aka mishi dashen mahaifa yake samun nasara ba.
Ake samun nasara.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.